Ala qalbika, ya zama kalbika ɗin maimakon kalbi hikaya ce. To kuma irinsa ne duk inda Allah ya ce kul kaza, kuma sai ya maimaita kul ɗin sannan ya faɗi magana. To irinsa ne.
Ai na sani, ai da bayan da wahayin ya sauka ba ce qul nazzalahu fa innahu nazzalahu, tunda ce qul ice sai ce qul nazzalahu ala qalbi, amma ba haka ya faɗa ba alayhi salam. Haka yanda Ubangiji ya jera masa dole haka ya faɗa. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, shi ya sauka maka cikin zuciyarka da izinin Allah. Shine hikaya ce, yanda Allah ya ce masa ya faɗa haka ya hakaito ya faɗa shi kenan alayhi salatu wasallam. Baya iya ƙara komai ko ya rage. Eh, babu. Ai za ga Ubangiji in wandaran tasa tajalli sai dai ka dinga tuba. Yana cikin magana kawai sai ce lau taqawwal alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin wa laqad ana minhu al matin. Annabi yake ga haka fa alayhi salam, alayhi salam. Kai Allah abun tsoro ne mala. Haka ya ce lau taqawwal alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin wa laqad ana minhu al matin. Sai sa duk abin da aka yi haka zai kawai ya san ga Qur'ani amintaccen littafi ne, ba son zuciya a cikinsa ko ɗaya. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Eh, ina fata wata idan na gane tambayar dai. To
Allah ya saka da alheri. Sai ta ƙarshe wanda yake cewa Allah gafarta malam, dangane da Yahudawa da siffofinsu da aka faɗa. To idan aka samu wani daga cikinsu ya musulunta, shi kenan duk ya tsira kenan, ko shi ma in yi burin mutuwa zai mutu?
Allah gara da kai wani tambayar. Shi Yahudanci ai aƙida ce. Daga ran da ya bata ya fita daga Yahudu kuma ai. Ai ba jini ba ne. Ba jini ba ne. Banu Isra'ila su ne jini, amma Yahudu ba jini ba ne. Aƙida ce. Masu malamai sun ce ta samo asali daga inna hudna ilaika. Da aka yi su ba suka yi laifuffuka, Annabi Musa alaihi salam jagora suka ce inna hudna ilaika, mun komo gare ka, sai aka ambace su Yahudu. To suka kauce suka koma cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah, mu ne masoyansa. To wannan ita ce aƙidar Yahudu. Sannan duk wani mutum da ba Yahudu ba, laisa alaina fil ummi na sabil, shine wanda da turanci suke kansa by product. Duk wanda ba Yahudu ba by product ne kawai. Kafin da ne zo yake yin gadaje da kujeru, yan guntattakin ya yi banki, ya yi ɗan gadon yara, kowa haka yake a gurinsu. Ko me suka ci naka suna ga sun ci lalas, ba abin da Allah zai yi. To wannan ita ce shine Yahudanci. Ran da ya musulunta ya tashi daga Yahudu kuma yana sunansa musulmi. To da haka a wannan lokacin maganar ma a ce nemo wannan burin saboda haka wata taso ba, dan ba shi da wancan abin da ake ciki. Shine isa. Yahudu aƙida ce, Banu Isra'ila su ne jini, amma Yahudu aƙida, su ma Nasara aƙida ce. In baƙi ya shiga ciki ce bai Yahude ne shi kenan, illa na asalin na ciki su kore shi, don su ba sa son ‘ya'yan Allah su ƙaru, don su ne zaune yau ka zo ka sharɓi daɗi ka zama ɗan gata, ka yi abin da ga dama, abin da za a yi ma. Shi ne sa ba za su ba sa neman kowa ya shiga yi, ba su zo ka zama kai ma irinsu ba, ba sa yi. Eh, Allah ya kiyaye mu.
Tunda aƙida ce, mutum zai ma iya shiga kenan ba tare da ya sani ba.
Eh, mutum zai iya shiga ma, to ai zai iya shiga ma. To ai sa Qur'ani yake faɗakar da mu mai hattara, mai hattara. Lokacin da mutum zai shiga, a lafazi na hadisi sunansa juhura dabbin, juhura dabbin, wato ramin damo. Tuni mutum zai faɗa. Ke la tattabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhura dabbin la dakaltum. Sai a shiga ciki. Shi yasa ake ta fafutuka a yi ilimi domin a dinga tankaɗe da rairaya, a dinga ware abin da yake nasu, a ware wanda ba nasu ba, saboda gudun ka a faɗa wannan ramin dama. Malik Babikir da ya rubuta littafinsa Dilemma of the Muslim Psychologist, ka gani psychiatrist ne shi kuma babba na duniya.
Ya riƙe ƙungiyar psychiatrist ta duniya gaba ɗaya, ya riƙe manya-manyan asibitai a Europe, amma sai rubuta wani littafin akan wannan hadisin, ya ce domin a iliminsu na likita da suka yi ya fitar da guri daban-daban daban da a likitanci duk a ramin daman ake. Shi fil ɗinsa ne duk ya fitar, ce guri kaza ramin damo ne, guri kaza, kuma yau a kansa ake tafiya. To shi a fil ɗinsa ya fitar da wani sauran gurare duk haka dole sai an yi ta ƙoƙarin warewa a gane guri kaza, a ware guri kaza, a ware guri kaza don a kar a faɗa. To malaman musulunci sun fita don sun yi abin da ba za mu faɗa ba illa mu bashi. Daga cikin haɗari babba shine rabuwa da al'adarka. Rabuwa da al'ada yana cikin sharrin Yahudu, ya raba ka da al'ada ka zama baka da ita. Domin duk inda al'ada take garkuwa take maka, garkuwa take maka. Kana rabuwa da ita ka zama tantiri, ka fita fili. Yanzu wani ma misali, in aka yi wa yarinya aure, ran da za a kai ta gidan miji, dangin mijin ahalinsa su zo gidansu ita yarinyar, mun zo mu karɓi amarya, ita ce al'adarmu, sai a ce an ba su. Ita kuma za ta fita sai a haɗo ta da nata iyayen su raka ta. Kafin a je gidan mijin, ahalin mijin kuma sun zo sun zauna kuma don su karɓe ta. Kaga su suka karɓo ta a hannun iyaye, kuma su wa'in suka zo suka karɓa. Sannan an kirawo maƙota dattawa. In an gama sai a duba wata dattijuwa mai kamala, sai su riga ya mun baki, ki riƙe ta kamar ke kika haife ta, ke ki mata biya kamar da zaki mana. Duk abin da ya taso mai kyau mu muke zini ki mata, wanda ba mai kyau ki raba ta da shi, ba sai kin dawo gurin mu ba. Da gaske suke da haka ake. Da ka cire wannan al'ada ka tsire ta kowa, garkuwa take wa mutane, sai aka cire ta. To Yahudu haka suke so a cire wannan. In aka zo biki sai a ce wance ta ɗau ƙunshi, wance ta ɗau ƙunshi rana kaza, wacce ta ɗau ƙunshi rana kaza, wacce kuma ita ce mawankiya. To wayannan duk da suka ba da gudunmawa suka ɗau wani matsayi, har jikan jika har taɓa tattaɓa kunne ba a manta wannan. Kowace da ta ɗauki ƙunshi wannan har ta gama rayuwarta tana kimanta wannan abin da aka yi mata a wannan abin da ba zai sake maimaituwa a rayuwarta ba. Yan ƴaƴanta in suka ce wance ce ta ɗauki ƙunshin kaza, wance ce ta yi wa wance mawankiya, to akwai zumunci, akwai ganin girma. Shi ma aka ce a bashi, sai a tafi iban santa a je a kirawo tsoho da tsohuwa, a zo a haɗu. Ko ne ya fara tafiya da ƙafa uku, mutuwa ta aiko da 'yan zaman ɗaki a haƙori, ta aiko da shi a gwiwa, ta aiko da shi haƙarƙari kafin ta zo ta tare. Amma sai a tafi ana wannan, an bar wa'yancan ɗin wanda shi akwai wani tasiri a cikinsa da abin da zai amfani ka. To sharrin Yahudu sai sa ka karbu da al'ada, sai ka zama a tsiraice. Abin da suke so sai a ta juya ka, a ta kwaɓa ka, a ta juya ka kamar yadda ake kwaɓa ƙulli, sai yadda aka yi da kai. To wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka abin la'akari ne sosai gare mu, da kuma abin da ce malaman musulunci sun yi mana ƙoƙari. Babu guda biyu fuqaha'u suka ba musulmi yanzu ko ba mu fiye damuwa ba. Da yawa mu ɗauwala ce manyan littattafai in sun yi rubutu, to sai su zo a ƙarshe su yi babu ridda, babu ridda a cikin aiki da furci ga abin da in mutum ya yi, ya yi ridda, ya fita daga musulunci. Daman shi kafirci akwai alkufur kurin, alkufur billahi, akwai kuma alkufur bil imani. An fahimta ko? Alkufur billahi, akwai alkufur bil iman. Alkufur billahi shine tun asali mutum bai ba da gaskiya da Allah ba, to wannan sunansa kafiri madalakan. Amin Allah kiyam. Alkufur bil imani shine ya imani akwai Allah kuma sai zai kafirce wa imanin, shine ridda. Muguwar abaci Allah shiga tsakaninmu, barin ruwa ne. Idan mutum ya kwashe kar miliyan a duniya, duk abin da iya ruguje sai dai sabon gini.
Mutum zai farfurta kalma bai kula ba sai ta ja masa. Mugunil Muhtaj yana cewa da malin musulmi mai koyar da Alƙur'ani misali, yana koya makaranta ta Alƙur'ani, ya shiga cikin talauci mai kicin kicin kicin, ya rasa yadda zai rasa gaba ya rasa baya, sai duba ya ga Yahudu da Nasara wanda suke ko 'ya'yansu karatu sun sai musu abin hawa, an ba su gida, ana ba su tufafi, ana kawo musu abinci, suna ta komai a cikin wadace. Ran da ya kuskure ya ce kaga wayannan sun fi mu, daga yin wannan yayi ridda. Yana faɗar haka, yana faɗa ya ridda. Ta ina suka fi mu? Ba su yadda Allah ɗaya ba ne ya ke suka fi mu. Me akai wancan? Ya ce sai da suka rubuta kai hankali da wannan kalma. Sai mutum yana cewa la haula ba yunwa ba a muke la haula, ya ce shikenan kai ridda. Yana faɗar haka. Don annabi sai ce adfa'u biha ma adiqu ma la adiqu. Irinsu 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 masu yawa. To sai suka rubuta dan kar mu faɗa wani ramin dama. To yanzu sai aka watsar ba ruwan kowa, kowa abin da ya ga dama yake ya sakandanta yake faɗa a bakinsa ya je cuce shi. Sannan na biyu sai suke rubuta mana adabu, ladubban shari'a, yadda za ka tafi da rayuwarka gaba ɗaya. Bin tafarkin da aka shimfiɗa na ladubba na shari'a, ladabin shan ruwa, ladabin cin abinci, ladabin kwanciyar bacci, ladabin fita daga gida, ladabin hawa abin hawa, ladabin sauka daga abin hawa, duk aka yi maka tsare-tsare, ladabin ɗaura tufafi. To wannan in aka ɗora ka a kai, ba ran da za ka sauka daga abin da Annabi alaihi salam zo da ka shiga na Yahudu. Sannan wannan ladabban shine adabul hadarati, shi zai sa ka ka iya zama da Annabi alaihi salam. In ka iya zama da Annabi sai maka jagora, ba za ka tsaya ko ina ba sai fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Amma kana sauka daga wannan nasan, to ba yanda zai ya tafi da kai tuni. To shi sa suka taimake mu da wannan adabu. To mun watsar. Yanzu mutum ne ya sakandanta wai saurayi, in ya zo zai sha ruwa ko sai ya ɗauka da hannun hagu, kai magana ce ai duk ɗaya ne. Ya ce duk wanda ya sha ruwa da hannun hagu ko zai ci wani abu kace masa bare ce duk ɗaya ne. Ya ce ka yadda Allah ya baka takardar ka gobe a wannan hannun in duk ɗaya ne. Shi lalacewa ce. Wanda annaba sai gan shi yana sha da hannun hagu ya ce masa ci da dama, ya ce ba zan iya ba, ce to lasta da ata, sai hagun ta kambale ko ba yanda zai kuma shi ya zama kambalalle mai kambalallen hannu, kuma ya yi wa annaba sai gatsali, kuma baya kan sunna. To shine wayannan su za su kare mu daga fadawa jihur dabbin. Idan muna kiyaye babu ridda da malamai suka shimfiɗa, muna kiyaye adabu na wajen tafi da rayuwarmu, shikenan mun gama. Biyan buƙatar auratayya ita ma akwai adabu. To duk wannan su ake bi. In aka bi su shikenan an kaucewa haɗari. Kana kan abin da ake suna wani adabun gaba ɗaya suna turanci ake kira mena. Mena na yin abu kaza, mena na kaza, mena na kaza, mena na kaza. To in ka bi su shikenan sai ka tsira. Wannan ya kamata mu raya mu komo. Sun gama aikin su malamai, wanda dai ya ƙi bi in kiyama ta tashi ba shi da ikon da zai ce ba a gaya masa ba. An yanke kowa hanzari. Kuma wancan da muke ba ga wani ci gaba a ciki ba, illa ba mu da nauyi. Yau duniyar musulmi akwai mai kwanciyar hankali? Yanzu a ƙasar nan wani irin cikin tashin hankali ne ba a ciki. Allah yana saba alƙawari, amma a cikin suratul Nuri wadda Ubangiji ya yi wa shimfiɗar da bai wa kowace sura Ƙur'ani ba, don cewa suratun anzalnaha, duk sura shi ya saukar, ma wannan sai da ya fito ƙarara ya ce ni na saukar da ita. Bayan ya saukar da ita sai ce ba shawara nake ba ku abin da yake cikinta ba, wa faradnaha, tilas nake muku abin duk da yake ciki tilas ne a gurinku. Sannan wa anzalna fiha ayatin bayyinat, ayoyin da suke a fili suke, ba abin da za ku kasa ganewa.
La'allakum tazakkarun. To a cikinta sai Ubangiji ce wa adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihat me la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim me wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di amni khawfihim amnan. Wannan Allah alƙawari da la yastakhlifanna, ga lamu taukidi ga nuna taukidi, taukidi muzdawaj. Ubangiji ya rantse zai dora mu a doron ƙasa sai inda muka tsaga fegi duk duniya muka ce nan za a zauna, wallahi dole a nan za a zauna. Inda muka tsarga hanya muka ce nan za a yi, haka za a yi. Sannan zai makana mana addinin yadda za ka hau abin hawa ka zauna daidai, haka addinin zai zauna. Sannan zai canja mana daga tsoro zuwa aminci. Yarinyar mace budurwa ba ta auren fara ba, daga nan sai ta mai dugura ƙasa, ba wanda zai mata ta'adda akan mutuncinta, ba wanda taɓa mata dukiya. Amma inda gizo yake saƙa, Allah ba zai cika wannan ba sai mun cika namu. Kalma ɗaya ya faɗa, ya abuduna ni la yushriku na bi shay'a. Wannan ne baka kasa. Yau da za mu yi wannan, wallahi tallahi gobe sai ka ga Najeriya ba ita ce wannan ba. Ba wanda yake yafi Allah cika alƙawari, amma sharaɗi ne ƙwaya ɗaya, ya abuduna ni la yushriku na bi shay'a. Yau wanda zai bi Allah bai sofa na son zuciyarsa ba sai wani da wani. Kana sofa na son zuciya don alƙawari ba zai cika ba, don ba shi ka bautawa ba. A maganar mu ba zancen Allah, maganar mulkin mu ba zancen Allah, maganar tattalin arzikin mu da kasuwancin mu ba zancen Allah, maganar zamantakewar mu ba zancen Allah. Ba abin da muka ɗauka muke yi sa saboda Allah muka tsara yadda aka ɗora kowa abin da ya ga dama yake, wala ƙasashen Larabawa, wala Asia, wala Afirka. Shi yasa Allah ya ƙyale mu. Amma yau da musulmi za su komo komai su ɗora shi Allah za su bi, ba wani ɓata lokaci, kawai shi zai tattara komai dan duniyar tasa ce kuma sai ya mai da kamar juyi kawai, juyin wana sai kawai da sabo za ga an tashi komai ya canja. Matan da muka ƙi, kowa ya yadda akwai abin da yake da kima gurinsa fiye da Allah, shikenan magana ta ƙare. Sai dai Allah taimake mu. Ma kuma abin tsoro na Allah yana ta gaya mana in muka yi masa yadda muke so, shi ganiyun anil alamina ne. Kaga ƙarshen suratu Muhammadin me ya ce? Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Yace fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Duk sai share mai canja waɗansu, ba abin da zai hana shi a wannan. Wani gurin kuma yana cewa saufa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Yana ira haka sai janye mutane ko suna da ran sai ya bai da su wasa, sai ya kawo waɗansu ya ɗora za su yi abin da yake so ɗin. Kuma a hira wannan ba wanda zai dai ba Allah. Harasan mu ɗin nan, dafin harshen mu yafi na kububuwa, warin bakin mu yafi na kura. Yau kowa ya je auna kansa ya gani. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya hore mana tsoron Allah, Allah ya hore mana tsoron Allah, Allah ya hore mana tsoron Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Wajiri.